Yayin da ake ganin saboda motsawar fushi yaƙi shine zai kawo magani, to nutsuwa da bi sannu-sannu a cikinsa nasara take. Haka sulhun Hudaybiya ya nuna mana. To abin da ya sa na janyo hankali akan wannan ɗabi'a ta haƙuri da sannu-sannu saboda muhimmancinta musamman ga jagororin al'umma, wanda abin da za su zartar ba zai tsaya a kansu ba, zai yi tasiri akan miliyoyin mutane, bal zai zarce ƙarninsu ya zuwa ƙarnin jikoki da tattaɓa kunne. Al'ummomi da dama an jefa su cikin fitintunu mawuyata wanda aka yi ɗaruruwan shekaru ana yi sanadiyar mataki da shugabanni suke ɗauka. Mu duba abin da Hitler ya yi, mu duba abin da Stalin ya yi, mu duba abin da Pol Pot ya yi, mu duba abin da George Bush ya yi a Iraq, mu duba abin da Obama ya yi a Libya da Yemen, mu duba irin matakan da masu irin waɗan masu mulki da suka buɗe ƙofofin yaƙe-yaƙe da fitintunu ga al'ummominsu, irin abin da suka kawo. Mu duba yanzu abin da yake faruwa a Ukraine. Don haka sifantuwa da sifar haƙuri da sanya ma rai linzami yayin fushi da ganin ana da ikon azartar da fushi, sifa ce sifar annabawa, kuma sifantuwa ne da abin da Allah ya sifantu da shi na haƙuri da aka gina shi akan ilimi.